Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 19. Tun ƙarfe 10 ya kashe wutar ɗakin ya kwanta bacci, amma kuma baccin ya gagara ɗaukarsa. Kawai su ne suke faɗo masa a cikin idonsa da kuma zuciyarsa. Tsaki ya saki, to menene ma zan damu wai dan ta kawo saurayinta a gidan nan, ni da ba son ta nake ba. Wata zuciyar ta ce da shi, to me yasa ya kake kishin ta kuma? Girgiza kansa ya fara yi, wannan ba kishi bane, haƙƙin aure ne, a haƙƙin aure na ne nake karewa. Har 11 ta yi bai rintsa ba. Ya tashi ya fara zagaya ɗakin yana kuma tunanin mafita. Ya koma ya kwanta dai daga ƙarshe dai MK ɗin har ƙarfe 1 na dare idonsa biyu ya kasa bacci. Durowa ya yi daga kan gadon yana cewa, kai wallahi ba zai yiwu ba, dole na je ta faɗa min uban waye ya ce ya tako ta kawo min saurayi a cikin gidan nan. Daga shi sai jallabiya ya sauko ƙasa, yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin, ya sa'a kuwa a buɗe take. Ganin ta yayi tana bacci hankalinta kwance, dogon riga ce a jikinta ta bacci mai ɗan kauri. Ta ɗauki filo ta rungume, yanda kuma ta runguma filo ɗin ya sa na shanunta suka sake bayyana a waje. Kasa ɗauke idon sai ya akanta, ya ƙura wa ƙirjin nata ido yana kallo, amma da ya tuno yanda ya ganta da tsaye tsaye da wani sai ransa ya ɓaci. Filo ɗin da ta kai da ta yi matashi da shi ya fara bubbugawa, ke bata tashi ba, ya sake bugawa da ƙarfi, ke ki tashi na ce. Juyawa ta ta kalle shi da idanunta cike da bacci. Yadda ta kalle shi kaɗai ya sa jini da jijiyoyin jikinsa da daina aiki na wucin gadi. Ta yunkura ta tashi zaune ta ce, lafiya? Biyo ni. Ta tashi ta saka hijabinta ta biyo shi a baya. Ta ga ya nufi harabar gidan, ita ma ta duro a bayansa. Wajen motarsa suka je. Ya buɗe mota ya shiga. Ta shiga ta zauna tana cewa, ikon Allah, ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 1 na dare ko Ummi ce babu lafiya ne? Shi ma shigowa ya ja motar a guje suka bar gidan. Ya daɗe rabonsa da driving, haka yake sharara gudu akan titi. Ta juyo ta dube shi ta ce, ina za mu je ne? Fuskar sa a tamke babu alamun fara'a ya ce, ke zan tambaya, ki faɗa min ina ne gidansa yake. Turƙa shi. Kishi ya kama 'yan maza kenan. To bari dai mu ji yadda za a ƙare. Wani irin wawan birki ya taka. Oke, gidansa yana Kano. Wani irin wawan birki ya taka, kanta ya sake bugawa da jikin kujerar da take zaune saboda bata sa belt ba. Cikin masifa ya ce, ina faɗa ina faɗa kina faɗa. Ya fito daga cikin motar ya zagaya buɗe mata gefen da take zaune ya ce, fito. Ta juyo ta kalle shi ta ce, ina zan sauko? Ki fito ki je gidansa na ce, gara ki koma can da zama akan ki dinga kiransa yana shigo man cikin gida. Ta kalle shi ta sake kallonsa da kyau. A cikin wannan tsohon daren zan fito daga cikin motar nan in je ina? Ina bacci ka taso ni ka fito da ni wannan wajen, don haka sai dai ka mai da ni. Ƙugun sai ya riƙe ya ce, oke, yanzu kuwa zan fito da ke tun da ke wuyanki yayi ƙwari. Baki da mutunci, baki da tarbiyya, mijinki yana faɗa kina faɗa ko? To yau kuwa ni da ke ne. Dan halakka fasa. Yana kaiwa nan kam ya sa hannunsa ya fisgo ta daga cikin motar. Cikin sassarfa ta fito daga cikin motar ta saki ƙara saboda ta sadakar ma ta karma da faɗuwa za ta yi a ƙasa. Da sauri ya sake ta da sauri ya sake fisgo ta jikinsa ganin za ta faɗa, sai ga ta faɗa saman ƙirjinsa. Kuka ta saki mai ciwo, ta sake ƙanƙame shi sosai take kuma rizga take rizga as Oke sosai take rizga kuka akan ƙirjinsa. Hawayenta yana sauka a jikinsa kuwa, shi kuwa ya ƙame ya kasa ma aikata komai. Rigar da ke jikinta ne ta bashi damar jin albarkatun ƙirjinta a nasa. Wani irin yanayi ne ya ji shi a ciki, saboda duk matan da yake runguma baya jin hakan. Saukar hannunsa na wal ɗin ta ji a gadon bayanta alamun sake rungume ta yi. Kuka ta ci gaba da yi, cikin kukan ta ce masa, yayana ne fa, the same father and mother. Lokaci ɗaya kunyar kansa ta kai Allah sarki. Lokaci ɗaya kunyar kansa ta kama shi. To da me ma ya kai shi wai aka ta hakan ne? Shiru ya kasa magana saboda ai da kunya ma ya ce ji nake Nuhu ne. A karo na farko sai gashi ya fara bubbuga bayanta alamar rarrashi, amma ya kasa ce mata komai, kuma ya kasa raba ta da jikinsa.
Asali ma daga bubbuga bayan sai ya sake matse ta a jikinsa, ga kuma motoci a gefen titi ɗaiɗaiku suna wucewa. Ji yayi baya jin yayi baya kamar za su faɗi. Ji yayi baya kamar za su faɗi yasa ta yi saurin kallonsa, shi ma kallon ta yayi a yayin da kafafunsu suka kasa ɗaukar su. A hankali ta fara zara jikinta daga nasa, shi ma bai hana ta ba, motar ta shige tare da rufowa, shi ma cikin rashin kuzari ya shiga ya ja motar suka fara tafiya. Babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai har suka ƙarasa gida. Nuhu yana zaune idonsa biyu dan ya san idan ya kwanta ma za su dawo. Buɗe masu ya suka shigo, yana kuma tsayawa ta buɗe motar ta fice. Cikin ranta tana cewa Allah ya yaye wa Baffa masifa. Cikin dare tsabar bala'i, shi ko bayan ta ya bi da kallo, yana tuna yanayin da ya ji shi cikin ɗazu. Zai so kasancewa cikin wannan yanayin a koda yaushe, but idan kuma ya ci gaba da haɗa jikinsa da yarinyar, ai kamar ya ci amanar baby ne. Da wannan tunanin shi ma ya yi ciki, sai a lokacin ne ya samu damar bacci. Ikon Allah. Washe gari sai da ta makara wajen aikin gida, sai wajen ƙarfe 9 ta gama komai, sai kuma mopping da take yi. Tana ganinsa ya fito daga ɗakinsa cikin sauri ta ce masa ina kwana. Sai da ya ja wasu sakan sana ya ce lafiya. Ya kalli agogon hannunsa ya sake cewa ƙarfe nawa yanzu? A hankali ta ce ƙarfe 9. To me kike yi baki tashi kin tsaftace gidan ba? Ka yi haƙuri, abinda ta ce kenan. Ta kalli hannunsa ta ce ta ga zanin gado. Ya tsaya ya fara ƙwala Nuhu kira. Kallonsa ta domin kuwa ta ga alama yau ma wani wankin zai bashi. Ta ce amma sai na ga kamar hakan bai kamata ba. Ajiyewa ya a ƙasa ya ce okay, to sannu mai masoyi. Tunda bai kamata ba, ai ke sai ki yi abin da ya kamata ko ki ɗauka ki je ki wanke. Ba ta yi musu ba kau ta ce masa to. Shi kuwa baƙin ciki ta tokare masa wuya ne, wato da ta bari Nuhu ya yi gara ita ta wanke. Zama ya a kujera ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, yana ganin ta ɗauki bedsheet ɗin ya nufi wajen da mashin ɗin yake. Cikin sauri ya dakatar da ita, kin ga juya ki je ki san inda za ki wanke amma ba a mashin ba. Girgiza kanta ta ce ga breakfast can na gama. Cikin ɓacin rai ya ce mata ba zan ci ba. Bata sake yi masa magana ba. Ta fice daga falon ta je waje ta wanke masa. Tana cikin shanya motar Ummi ta shigo gidan. Direba ya sauri ya buɗe mata ƙofa ta fito ta ce Nawal, me zan gani haka? Murmushi ta ce Ummi wanki nake wallahi. Yau tashi na yi kuma da wanki, yanzu ma kaya na zan ɗebo na wanke. Ta ce to sannu Nawal, mu je ciki. Suna shiga ciki ta ga Baffa a zaune kafa ɗaya akan ɗaya yana kallo. Ummi ta ce Baffa, ya za ka bar ta ita kaɗai tana wanki? Idan ba za ku yi amfani da mashin ba, ai sai ku yi wankin tare ko? Ya ce Ummi wanki kuma? Ta ce au, ita ba mutum bace ba kenan. Sumar kansa ce ya shafa ya hanyar fita daga falon. Ummi ta ce ina za ka? Dawo ka zauna. Dawowa ya zauna. Ummi ta kalli Nawal ta ce Nawal ya ta zo nan. Je ki ɗauko kayan wankin naki. A'a Ummi, na faɗa na ma fasa, gobe zan yi. Ki je ki ɗauko na ce, abinda Ummi ɗin ta ce kenan. Cikin sauri ta je ta ɗauko kayan ta kala ɗaya na atamfa ta kawo Ummi ɗin. Ummi ta kalle ta ce miƙa masa ya je ya wanke miki. Zaro ido Nawal ta cikin rawar murya ta ce a'a Ummi, wallahi zan yi. Ummi ta ce to ba ni sai na wanke tunda shi ba za ki bashi ba. Gabanta na faɗuwa ta bashi kayan. Ya fisga a hannun nata ya yi waje. Yana fita Ummi ta ce masa Nawal ki yi haƙuri. Ba sai na tambaya ba, na san wannan aikin Baffa ne. Abu ɗaya zan faɗa mijinki shine ki daina tsoronsa. Idan kika nuna kina tsoronsa ta ya gama, to ya gama da ke. Yanzu ina wayarki? Ta ce ga ta Ummi. Ummi ta ce to me kike jira? Tashi mu je ki yi wa mijinki bidiyo yana miki wanki. Haka zai sanya soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakankanin ku ai. Amma kuna zaune haka ta yaya za ku so juna? Musu ta fara mata, amma kuma haka Ummi dai ta sa ta dole suka ɗauki waya za su fito harabar gidan. Shi kuwa yana fitowa ya yi watsi da kayan. Nuhu da ya gan shi da kuma kaya cikin sauri ya ƙaraso ya sa hannu zai ɗauki kayan yana cewa bari a taimaka ma yallaɓai. Zuciyarsa ɗaya ya sa hannu ya ɗauki rigar hannunsa. Bai sauka a ko'ina ba sai a daidai breast cup ɗin rigar. Cikin sauri ya kai wa kayan wata irin fisga ya ce no, bar shi kawai. Shi ma Nuhu ya riƙe rigar yana ce haba yallaɓai, ba girman ka ba ne ba.
A wannan halin su Ummi suka zo suka same su. Shi yana jan riga, Nuhu yana ja. Yana ganin su Ummi ya fisga rigar ya jefa ta a cikin bucket ɗin da take wanke, ya fara wankewa. Ummi ta kalle shi ta yi murmushi, ta kalli Nawal ɗin ta ce, "Fara ɗaukar sama na, me kike jira?" Cikin sauri ya ɗago kansa, me za ta ɗauka kuma yake tambayar kansa. Wallahi sai kun yi haƙuri. Yau wani episode ɗin dai ya sa ni dariya da yawa. Sai gani yayi Nawal ɗin ta ɗaga waya tana wasa, tana masa bidiyo. Baƙin ciki ne ya hana shi ma magana. Addu'a kawai yake a ransa Ummi ta bar gidan ya kama yarinyar nan. Sai da Ummi ta sa ta ɗauke shi tas har ya gama wanke rigar, sannan kuma suka koma ciki. Shi ma yana shigowa ta kama kunnensa ta riƙe. Sai da ta sake yi masa faɗa sannan ta yi musu sallama ta tafi. Bayan sun raka ta ne ta shiga mota suka juyo ciki. Cikin sauri ya fara tafiya yana so ya kama ta. Tana ganin haka ta yi gudu ta shige ɗakinta tare da rufewa. Wajen Nuhu ya koma ya faɗa masa cewa ya je ya yi aikin Ɗayyabu, shi kuma Ɗayyabu ya dawo aikinsa na da. Har dare yana da kwanta amma bata buɗe ƙofar ba. Haka ya haƙura dai ya je ya kwanta yana Allah Allah gari ya waye. Washe gari kuwa garin na yin haske bayan ya dawo daga masallaci shiga ɗakin nata. Hamdala da bai ji shi a rufe ba. A kwance ya ganta akan gado tana rawar sanyi. Ƙarisawa ya wajenta ya ce, "Ke me yake damun ki?" Zafin zazzaɓi ya hana ta ma magana, sai rawar sanyi take. Bargon da ta rufe da shi ne ya yaye, wani zafi ya dake shi. Cikin sauri ya kai hannunsa wuyanta ya ji zafi sosai. Fita ya daga ɗakin ya je kicin ɗin ko zai samu abin da zai bata, amma babu. Kunna gas ya ƙarasa, ya kunna gas ya rasa ma meye zai yi saboda babu abin da ya iya. Firij ya buɗe ya ɗebi fruit ya kai mata ba tare da ya yi mata magana ba ya tashe ta. Ya ɗora mata fruit ɗin akan cinyarta. Kaɗan ta ci da kanta. Sannan ya bata magani ta sha, ta koma ta kwanta. A gefen gadon nata ne ya zauna ya kasa ma fita. Tausayinta ne kuma ya kama shi, yau dai kam ba don wannan jinyar ba sai jikinta ya gaya mata. Wannan shine karo na farko da ya fara jin tausayinta. Shi mutum ne mai tausayi, amma kuma ya rasa dalilin da yasa ya kasa yi wa yarinyar nan. Kasa fita yi daga ɗakin, ya yi shiru kawai yana tunanin kusan minti 20 da shan maganinta. Ya ji da shan maganinta ya ji tana shishshekar kuka. Kallonta ya meye kuma aka yi miki ne? Cikin kuka ce, "Allah kuwa sanyi nake ji, ni kam ina jin mutuwa zan yi." Tausayi ne ta sake bashi. Ya ce, "Bari ne waya a kawo miki allura sai ne maki." Cikin kukan ta ce, "Allah ni bana sa allura, wallahi ba za ka min ba. Jikinki ko?" Abin da ya ce kenan ya share ta. Kuka ta ci gaba da yi kuma duk ta cika masa kunni. Ya miƙe tsaye ya ce, "Bari ki ga na tashi na bar miki wajen, sai ki san da wanda za ki yi." Ya miƙe ya hanyar fita daga ɗakin, take kuma ta sake rushiya da kuka. Dawowa ya tsaya ya ce, "Kina so ki daina jin sanyin?" Daga sama ɗaga mai kai kawai ta ya ce, "To bari na taimaka miki minti 5." Yana faɗa haka ya rufe ƙofar ɗakin, ya saki labule, duhu ya sake wanzuwa a ɗakin. Jin ya ce zai taimaka mata kuma ta ji shiru ne ya sa ta buɗe idonta. Sai ganinsa ta yana ƙoƙarin cire jallabiyar jikinsa. Cikin sauri ta fara cewa, "A'a, ba na so, wallahi ba na so." Ya ce, "Yarinya, taimako kika nema kuma sai an yi miki shi." Rigarsa ya ce ƙarfi da yaji kenan. Rigarsa ya cire ya rage daga shi sai ɗan boxer, tana kuma ganin murɗaɗɗen jikinsa ta runtse idanunta. Gashi kuma ba ta da ƙarfin hanawa. Tana jin sai ya ja blanket ɗin da take ciki, shi ma kuma ya shige ciki. Ba tare da kuma manna ta a ƙirjinsa. A hankali ta fara ƙwace jikinta, amma haka ya sa hannu ya dawo da ita cikin jikinsa ya rungume ta sosai. Domin da ya ji ne a jikinta ya sanya ya ƙara matse ta a jikinsa. Kansa ya ɗora a wuyanta yana goga mata jikinsa. A ko'ina na jikinta hawaye ne yake silalowa daga idonta. Babu damar ƙwacewa, body contact aka samu sosai a tsakankaninsu. Sai ji ya yi ta yi shiru, alamar bacci ya ɗauke ta. Maimakon ma ya sake ta kuma sai ya sake mai da ita cikin jikinsa tare da lumshe idanunsa. Tunaninsa yake neman barin jikinsa. A hankali ya tashi idonsa ya jajir ya fice daga ɗakin. Ɗakin sai ya koma ya zauna ya dafa kansa. Ya yi tunanin idan ya sake jin sa cikin wannan yanayin zai ji sauƙin abin da yake ji. Ashe ba haka ba ne, wata masifar zai sake ɓallo kansa. Shi dai ba mazinaci ba ne, ba kuma zai so ya aikata yanzu da yake da aure ba.
Da haka dole ne zai yi tunanin mafita. Dole zai nema wa kansa mafita akan neman baby. Ya zama dole ya fara neman yarinyar ta kowace hanya ma. Daga haka ya tashi shige toilet. Zuwa yamma jikinta ya warware, tana jiyo motsinsa a falo ta ƙi fita. To da ko da wane ido ne za ta kalle shi bayan yadda ta gan shi ɗazu babu maraba da rashin kaya? Wannan gajeren wandon babu abin da baya nunawa, amma kuma ya aka yi ta ji jikinta da ɗan sauƙi? Ba dai wannan abin da ya mata ne ya sanya ta haka ba. Tunani ta fara, ina ma a ce daga wajen MK ne ta samu hakan, da babu abin da zai hana ta sallama masa komai. Astagfirullah. Istighfara ta tare da lumshe idanunta ta koma cikin bargo. Ummi ta kira shi a waya ta sanar da shi cewa za ta je Saudiya Umara, tana so su tafi da Nawal. Haka kawai ya ji a ransa cewa baya so yarinyar ta nesa da shi. Don haka ya ce wa Ummi ɗin ba za ta je ba. Ummi ta ce ya haƙuri, sati 2 za su yi kawai, shi ma sai ya tafi Dubai, idan sun dawo sai ya dawo, ba don ransa ya so ba ya amince. Cikin satin ya tafi, su ma kuma a satin suka tafi Umara ɗin. Tunda suka je daga da ta je da addu'a akan tunda suka je da ta dage da addu'a akan Allah ya nuna mata MK ko da a TV ne sau ɗaya a rayuwarta. Sannan ta yi addu'a akan Allah ya cire mata sonsa daga cikin zuciyarta saboda ta samu damar da ƙwarin gwiwa yi wa mijinta biyayya. Daga ƙarshe kuma ta yi wa Baffa addu'a akan Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne. Amma Ummi kam makasudin zuwan nata da Nawal shine akan taimaka Baffa addu'a Allah ya shirye shi, domin kuwa ita addu'an mata akan mijinta ba ta da hijabi a wajen Ubangiji. Sun yi siyayya sosai, Ummi ta kashe mata kuɗi ba na wasa ba, duk wani kayan ado na 'yan mata ta siya mata. Har suka dawo Najeriya lafiya ta kira su Umma ta dinga ba su labari, inda ta ce ta ajiye musu tsarabar su, duk lokacin da za su zo da Baffa za ta kawo musu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. A hankali.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.